Mai gadi! Mai gadi!
Na'am, na'am, na'am. Ah, ke ma an miki?
Me?
Ta, wato gidan nan hajiya akwai babban matsala. Mai girma. Amma ina so in gaya miki kuma ina tsoron kada wasu su ji magana dan aka ji za a iya korata daga aiki.
Mai gadi. Na ɗauki alƙawari in Allah ya da babu wanda zan gayawa, amma dan Allah ka gaya mun me wace irin matsala ce?
Wato kin yi karkuwa hajiya, na yi mamaki da kika hau wannan lokacin ba tare da kin nakasa ba ko kin mutu. Kin ga uwar gidan nan taki? Wato duk gidan nan mu da yake mun daɗe da ita mun san halin ta ciki da bai. Ba ta da mutunci, ma kira ce. Hatta karen gidan nan da tema asiri guduwa yi.
Eh?
Saboda haka ki fito in dai kina son ki zauna a gidan nan, ki fito mata ki nuna mata baki da mutunci, ki nuna mata yar iska ce ki.
Haba. Gaskiya na ga tana wa'insu irin abubuwa. Ka ce ashe da magana.
Ki nuna mata kin fita sharri da makirci. Ki nakasta ta kafin ta nakasta ki. In dai kina son zama a gidan, domin ni ba na son ga wani abu ya taɓa ki. Inda kike ɗin nan lafiyar mace irin haka, in aka kai hari za a samu matsala. Kuma ni ma nan fata nake Allah ya samu samu rabona.
Ni na riga na san duk abin da muka ci a cikin gidan nan da abin da na samu a cikin gidan nan ya riga ya zama dole dama in ka samu baka naka rabu ka sa.
Allah ya ƙara lafiya.
Saboda ni ban san da dawan garin ba, wai amarya ta kashi a moda.
Ki dube yadda kike hajiya, ya zan so a nakasta miki haba hajiya.
Mai gadi kai, je ka kai dai.
Ta.
Ai baka san wani abu ba. Ni nan idan ita tana takama ita mai bin malamai ce ko bokaye ko menene, to ni fi ƙarfinta.
Sha kwatance. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Je ka mai gadi, ba komai.
To ba wani abu. To shike.
To, shi yasa in ne magana sai ga tana mun wani irin fuffuzge kai.